Maganar rabewar kan marubuta a jihar Kaduna, babu ruwan ƙungiyar Alƙalam a ciki. Wannan ƙoƙarin wasu ne tsiraru wa'anda members ne ko kuma jagorori ne na ƙungiyar. Ya kamata mu mai da hankalinmu ne akan yaya za a yi mu miƙe tsaye, mu yi ɗamara, mu tafi da zamani. Wanda kuma ina ganin idan muka yi hakan zai kawo ci gaba kuma zai kawo ƙara yaɗuwar harshenmu sosai a ƙasashen duniya, saboda wa'annan abubuwa na yanar gizo suna isa ma dukan duniya da sauri fiye da yadda wannan littafi na taɓawa da hannu yake.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Fagen Taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da fitattun taurari daga masana'antar shirya fina-finan Hausa. Tun daga kan jarumai, masu shiryawa, masu tace hoto, masu ɗaukar nauyi, masu ba da umarni da ma dukkanin masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. A yau mun gayyato muku wani matashi kuma fasihi wanda marubuci ne, mawaƙi ne shi, sannan kuma lauya ne kuma soja ne. Aliyu Yahaya Hussein, wanda aka fi sani da Justice AY Hussein ko kuma Haidar. Barka da zuwa.
Barka dai, Alhaji Zubairu.
Malam Haidar, masu kallon mu za su jin takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, a taƙaice sunana Aliyu Yahaya Hussein, an fi sani na da Haidar ko kuma Justice AY ko AY Hussein. An haife ni a jihar Kaduna a unguwar Mu'azu. A nan na girma, na yi karatu na primary, secondary, na yi saukar Alƙur'ani. Sannan na zo garin Kano da na yi karatun jami'a shekara 5 a Bayero University da ke nan Kano. Sannan na koma jihar Lagos na yi karatun zama lauya a Nigerian Law School Lagos Campus. Na ƙarƙare kuma na fara aikin lauyanci kafin daga baya kuma na shiga aikin soja.
Masha Allah. Menene ya baka sha'awar shiga harkar rubuce-rubuce?
Eh to, abu ne gaskiya wanda na taso da shi a gidanmu. Mahaifina malamin Hausa ne a primary school. Tun da na taso a gidanmu na tarar da littattafai na Hausa birjik a gidanmu, ga su nan ta ko'ina. So sai ya zama na cewa tun daga wannan lokacin na fara samun interest akan harkar, tunda tun ina ƙarami, ina primary 2, alhamdulillah na iya rubuta wasiƙa. Ban mantawa a wannan lokacin muna aji 3 a primary school, ka san yanayin primary ta gwamnati, ajinmu akwai gardawa haka sosai sosai kuma suna da 'yan mata. A wannan lokacin akan sa ni in rubuta wasiƙa a bani sile 5, kuma in je in kai, ni ne mai rubuta kuma ni ne ɗan aiki, za a zaunar da ni a karanta mun in rubuta in je. Tun daga wannan lokacin irin wannan rubutun abun ya fara shiga raina, ina yin abun yana burge ni sosai kuma yana bani sha'awa. Su wannan littattafan Magana Jari Ce, Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, duk na karanta su tun ban da wayo sosai sosai. Sannan kuma sai na fara developing interest shi ma akan rubutun waƙa, wanda shi ma abu ne wanda na taso na ga mahaifina ma yana yi.
A baya kana daga cikin marubuta wanda suke motsi sosai, ake jin gunjinsu a duniyar rubutu, suke ba da dukkanin gudunmawar da ta dace. Amma a yanzu daga baya sai aka ji ka ɗif, ka daina ba da gudunmawa, ka daina rubutu, ka daina komai da ya shafi adabi. Me ya faru?
To, kafin na kai ga cewa me ya faru, zan ce ban yarda da kai ba akan cewa na daina rubutu. Domin ban yarda cewa ana daina rubutu ba, saboda shi rubutu zan iya cewa kamar ɗabi'a ne. Matuƙar yana tare da kai, yana tare da kai. Sai dai kuma ana iya samun wasu yanayi da za su iya zuwa ko.
Su ma lokutan mutum turke, ya zamana cewa ba a yin abun kamar yadda aka saba. Amma rubutu, muna rubutu kuma za mu ci gaba da yin rubutu insha Allahu har illa masha Allahu. Ban daina rubutu ba, abinda Hausawa suke cewa ja da baya ga rago ne, ba tsoro ba ne ko? Duk cikin shirin faɗa ne. To abubuwa ne da suka zo suka ɗan shashsha kai lokacin da muka fara ɗan rubuce-rubuce can baya irin shekarun 2009, 10, 11, 12 har zuwa 13, za ga muna cikin harkar gadan-gadan. Daga 14, 15 kuma abin da ya har yau sai ya zamana cewa mun faɗa wasu ɓangarori na gwagwarmayar rayuwa, wanda kuma sai ya zamana cewa lokacin rubutun yana ƙaranci da yawa sosai ba kamar da ba. Shi kuma rubutu na san za ka shaida tunda kai ma marubuci ne, abu ne na natsuwa.
To yanzu ka ce ja da baya ga rago. Idan muka yi amfani da wannan maganar taka, hakan na nufin cewa masoyanka su zuba idon ganin sabon littafinka nan da ɗan lokaci kenan?
Eh tabbas insha Allahu. Akwai 'yan aikace-aikace da muke a ƙasa a hankali a hankali tunda ba abu ba ne na gaggawa, kuma in Allah ya yarda za su bayyana ga al'umma, kuma muna fatan insha Allahu in sun isa ga al'umma su zama silar amfanuwa da kuma nishaɗantuwa ga al'umma.
A baya lokacin da kake tsaka da ba da gudunmawarka a duniyar adabin Hausa, a lokacin kasuwar littafi tana garawa yadda ya kamata. A yanzu kuma ko da na san kana ji, ko da baka sakin littafi a kasuwa, na san kana jin halin da kasuwar take ciki, kasuwar littafin. Shin ku marubuta ba ku yi wa babu wani tsari da kuka yi na farfaɗo da kasuwar, ko kuma akwai wani abu da kuke shirin yi?
Eh to ka san Bahaushe ya ce sarki goma zamani goma. Ita duniya a koda yaushe juyawa take kuma tana canzawa ne. Mai wayau da kuma hikima shine wanda in ya fahimci zamani sai shi ma ya yi tunanin ya za a yi ya bi zamani kuma a tafi da shi. In ka duba ita kasuwar littafi a duk duniya, ba ma iya Najeriya ba, ba kuma iya yankinmu na Hausa ba, al'amura sun canza, ba ma iya harkar littafi ba, komai yana komawa kan yanar gizo-gizo ne. Ina ganin wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwan da kuma suka affecting ita kasuwar littafi tamu ta nan. Saboda in ka lura cewa ko a yanzu mu ma rubutun yadda ya ɓullo, an samu sauyin salo sosai ta fannin kasuwancin, yadda aka samu matasa suka ɓullo da ta hanyar Facebook da WhatsApp da kuma sauran kafafen sada zumunta na zamani. Za a ga rubutun ya koma can. To akwai tsare-tsare da wasu marubuta na ga suna ta yi na yadda za a yi a ɗauki kasuwancin shi ma a mai da shi can, kamar wannan wani marubuci kwanakin baya da na gani kamar ɗan Niger ne ko da yayi wani application wanda za ka iya sa littafinka a ciki.
Arewa ko?
Yawwa, Arewa Books, zaka masoyanka kuma za su je za su karanta, za kuma su biya kuɗi, za kuma ka cire kuɗinka, su ma masu application ɗin za su samu nasu tagomashin. Kaga wannan shine ci gaban da ake amfani da shi a kusan duk duniya a halin yanzu. Sannan kuma akwai wasu kafafen wanda ba iya na Arewa ba ne, na duk duniya ne baki ɗaya, kuma a hankali na ga mutanenmu suna shiga. So ni ina ganin ba wai abin da ya kamata mu riƙa tunani shine ya za a yi kasuwar littafi ta gargajiya ta gyaru ba. Ya kamata mu mai da hankalinmu ne akan yaya za a yi mu miƙe tsaye, mu yi ɗamara, mu tafi da zamani. Wanda kuma ina ganin idan muka yi hakan zai kawo ci gaba kuma zai kawo ƙara yaɗuwar harshenmu sosai a ƙasashen duniya. Saboda wa'annan abubuwa na yanar gizo suna isa ma dukan duniya da sauri fiye da yadda wannan littafi na taɓawa da hannu yake.
Kai a karan kanka, wane irin kallo kake yi wa marubuta yanar gizo?
Eh to, ka san komai yana da hagu yana kuma da dama. Akwai positive impact nasu, akwai kuma negative da ba za a rasa ba, kamar yadda yake akan kowane al'amari.
Kamar yadda na faɗa a baya, shi rubutu gaba ɗaya a yanar gizo-gizo ci gaba ne na duniya. Sai dai kuma duk abin da ya zamana cewa ba shi da cikakken tsari, za ka ga kuma ko da akwai ci gaban a ciki, yana kuma nema ya zama ci baya. So kallon da nake musu shine a ɓullarsu a harkar abu ne na maraba. Sai dai kuma gaskiya suna lacking wasu 'yan abubuwa haka na tsare-tsare, wanda kuma wannan abubuwan sun zama dole ne a zauna a same su domin a haifar da ci gaba ma gaba ɗaya harkar. Saboda haka ina ganin abin da ya fi kamata shine manyanmu da muke da su a cikin harkar gaba ɗaya, ya kamata a ce su jawo ita wannan harkar ta rubutu online gaba ɗaya, a shigar da ita cikin harkar rubutu ne ka'in da na'in, ba wai a raba ta ba ko kuma a riƙa kallon ta a matsayin wani ɓangare ko kuma wani sashe na rubutu mai zaman kanshi. A'a, duka tafiyar guda ɗaya ce. Idan aka jawo su, aka musu tsari, kuma aka musu jagoranci, kuma Allah ya sa suka bi, ci gaban adabi ne gaba ɗaya.
Menene ya bambanta, ko kuma in ce menene bambancin marubutan da da na yanzu?
To, bambancin ni a yadda nake gani ba wai ya taƙaita ga iya marubuta ba ne, bambanci ne na yadda duniya ta canza gaba ɗaya. Yadda abubuwa suke a da ba haka suke ba a yanzu. To abun kuma ba ya tsaya ya taɓa kowane fanni ne na rayuwa. So kuma the same thing ne, abun dai duka haka ne in ka duba cikin marubutan su ma. Marubutan da, tsakani da Allah, za ka samu babban abin da yake bambanta su da na yanzu, kamar yadda yake bambanta al'ummar da da na yanzu, girmamawa, ladabi da biyayya ga na gaba, sannan kuma ɗaukan darasi daga manya. In ka duba da, za ka ga duk inda aka ce ga wannan matashin marubuci ne ya fara tasowa, za ka ga da kanshi yake dubawa ina zan samu, wa zan samu ya riƙe hannuna in samu in fahimci harkar. Ka fahimci abin da nake nunawa? A yanzu kuma za ka ga saboda arhar yanar gizo-gizo, za ka ga yaro ko yarinya yana ganin daga ɗakin shi ma in ya kalmashe ƙafar shi zai rubuta, zai watsa kuma zai tafi, sai ya riƙa ganin kamar bai buƙatar kowa. Sai ya riƙa ganin kamar bayi buƙatar mentorship na wasu manya. Sannan kuma da ya fara rubutu ko kuma da sun fara rubutu suka ga an fara bibiya, sai su riƙa ganin to a yanzu ai kafaɗar su ma daidai take da kowa kawai. Su ma yanzu sun zama oganni, wanda kuma bai yiwuwa haka. Ita rayuwa da take shine dole sai ka bi sai a bi ka. Wannan kuma yana daga cikin abin da yake yawan kawo koma baya a harkar rubutun na su marubuta na wannan lokacin. Saboda bai yiwuwa kai kaɗai ka zo ka ce kawai a'a kai kaɗai ka isa gayya. Amma a wancan lokacin za ka ga su kansu manyan suna kuma dedicating, suna ba da lokacinsu cikakke wurin tarbiyyantar da matasan da suke tasowa. Saboda wancan matasan na wancan lokacin suna ba da haɗin kai, suna kuma nuna cewa suna so su koya. A yanzu kuma za ka ga bambancin da ake samu shine ko da manyan suna so su jawo yaran domin su ba su tarbiyyar da ya kamata akan har su ɗora su akan turba ta rubutu, sai ga yaran su kuma suna zillewa, suna nuna a'a ai su kawai su kaɗai ma sun isa a kansu. Ina ganin wannan shine gaskiya babban bambanci da zan iya cewa tsakanin marubuta na wancan lokacin da wannan lokacin.
Kenan dai a taƙaice marubutan da sun fi tsari mai kyau da kuma tarbiyya kenan.
Sun fi tsari mai kyau, yawwa, da kuma girmamawa tsakanin na gaba da kuma na ƙasa.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Barkanmu da dawowa. A watannin baya da suka gabata akwai marubuci Auwalu Garba Ɗan Borno, Allah ya ji ƙansa, wanda ya rasu. Kana daga cikin makusantansa kafin rasuwar shi tsawon shekaru 10, za a iya cewa tun alaƙar ku tana da kyau sosai, Akwai kyakkyawar alaƙa da zumunci a tsakaninku. Amma abin mamaki, lokacin rasuwarsa ba wanda ya ganka a jana'iza, ba wanda ya ganka a zaman makoki, ko da a shafukanka na sada zumunta babu wanda ya ga kayi bayani ko kuma wani rubutu da ya shafi ta'aziyya ko kuma abin da ko jimaminka a kai. Me ya faru?
Wannan tambayar tana da nauyi. Allah Ubangiji ya gafarta ma Auwalu Garba ɗan Borno.
Amin summa amin.
Mutumina ne sosai, ya ɗauke ni a matsayin ƙani sosai sosai. Ya min rana a rayuwa, ba zan iya mantawa da shi ba. Allah Ubangiji ya gafarta mashi.
Amin summa amin.
Fortunately and unfortunately for me, lokacin da Allah ya mishi rasuwa ina wurin training na gidan soja, babu waya a hannuna, ban ma san abin da yake faruwa ba, sai daga baya na ji labarin rasuwar shi. Rasuwar Auwalu Garba ɗan Borno ta taɓa ni ba fiye da yadda ba abin da zan je Facebook ba ne ko wata kafar sada zumunta ina nuna alhinina. Allah ya sani ban iya daina kuka duk in na tuno rasuwar shi da kuma tuna cewa ban yi ban kwana ba. Amma na yi mishi addu'a, ina kuma kan yi mishi addu'a, kuma har abada ba zan daina yi mishi addu'a ba. A lokacin da ya rasu ba ni da halin zuwa ko ina, a kulle nake. Wannan shine dalilin da ya sa ba wanda ya ganni a wurin ta'aziyyar shi, ba kuma wanda ya ji ɗuriyata. Alhamdulillah, daga baya bayan na buɗe wayata na samu saƙonni da yawa na mutane da suke min ta'aziyya kuma suna tunanin cewa ina nake, ina na shiga. Domin da yawan mutane da suka ji labarin rasuwar shi, ina cikin mutane na farko da suka fara tuntuɓa domin su ji menene yake faruwa, sannan kuma su tabbatar da al'amarin yadda ya faru. Sai kuma su ji ba su samu na kwata-kwata a waya. Ala ayyi halin dai Allah ya mishi rasuwa, mutumin kirki ne iya sani na da shi, sannan mutum ne wanda komai zai yi yana yi ne zuciya ɗaya. Duk abin da ya haɗa ka da shi na mu'amala ba za ka yi dana sanin mu'amala da shi ba. Ya tsaya a kaina tamkar ƙanin shi, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya riƙe hannuna zuwa ga nasarori da dama. Rasuwa ce wacce ina tunanin ko iyalin shi ba zan ce sun fi ni jin zafin rashin shi ba. So za kuma mu ci gaba da yi mishi addu'a, sannan kuma da abin da ya kamata insha Allahu zumunci tsakaninmu da shi da iyalin shi abu ne na har abada insha Allahu, kuma ba za mu daina ba. Allah Ubangiji ya gafarta mishi.
Amin summa amin. A kwanakin baya mun yi hira da Halima Kimashi a wannan tebur, inda ta yi maganganu sosai akan Alƙalam, wanda daga baya marubuciya Anty Sadiya Kaduna ta kira a waya kuma ta yi maganganu. Na tambayi Kimashi akan cewa Anty Sadiya Kaduna, a yadda muke gani ko yadda muka ji a baya a farkon kafuwar Alƙalam, ita ce ta bi marubuta gida-gida ta haɗa kawunansu, ita ce marubuciya mace ta farko da ta haɗa kawunan marubuta aka kafa ƙungiyar Alƙalam. To amma da muka hira da Kimashi sai ta musanta wannan maganar, ta ce ai a Facebook aka yi magana wanda Anty Sadiya bata ji daɗi ba, ta yi maganganu sosai a kai. Me za ka ce tunda da ku aka kafa Alƙalam, da ku aka yi komai na kafuwar tata?
To, ni ban cika son shiga al'amari na mata ba. Su an san su da yawan cece-kuce a tsakaninsu. Maganar kafuwar Alƙalam, ko ma wane ne ya kafa ta, ko ma wane ne ya haɗa kan marubuta dai aka kafa ta, inda za mu manta da wannan mu sa ci gaban ƙungiyar a gabanmu, ina ganin shine abin da ya fi muhimmanci.
Saboda ko ma wane ne in yayi, ya kamata a ce yayi ne don ci gaban adabi, ba don wata rana a kira shi a ce shi ne yayi ba. Kafuwar ƙungiyar Alƙalam, ni ba zan ce maka wane bai yi ba ko kuma in ce maka wane ya yi. Duka perspective ɗin su guda biyun ba wanda zan ce maka ƙarya ne. An faro al'amari daga Facebook, sannan ita ma kuma Antin Kedin ta yi nata iya ƙoƙarin wurin haɗo iya mutanen da za ta iya haɗowa. Ba wai abu ba ne na mutum ɗaya ko kuma abu wanda za a ce single handedly mutum ɗaya ne ya yi. Wannan ƙoƙarin haɗa mutanen, Allah ya ji ƙan Baba Mahmud, Dr. Akiya Mahmud Baba Ahmad, duka da mutane da dama, su Anti Fatima, ita ma Allah ya gafarta mata.
Fatima Yusuf Muhammad.
Fatima Yusuf Muhammad da wannan duk mutane da yawa. Ni kaina akwai mutanen da na haɗo kansu a lokacin muka zo taron farko da aka yi na ƙungiyar Alƙalam a nan Murtala Square. So akwai abubuwa da dama, mutane da yawa sun ba da gudunmawa. So bai da wani amfani mu tsaya muna tunanin wane ne ya fi ba da gudunmawa ko kuma wane ne ya fara gudunmawa. Abin da ya kamata mu mai da hankali a kai shine yanzu a ina Alƙalam take, sannan kuma gobe ina muke sa ran Alƙalam ta kasance. Ina tunanin muka mai da hankalinmu akan wannan zai fi mana tunanin wane ne a gaba ko kuma wane ne a baya.
Ai wasu da yawa suna ganin an kafa ƙungiyar domin a kawo ci gaba a tsakanin marubutan jihar Kaduna. Amma maimakon haka sai ƙungiyar kuma ta zama sanadiyyar raba kawunan marubutan jihar Kaduna. Kai ya kake kallon abin?
To, ƙungiyar Alƙalam, kamar yadda ka ce, an kafa ta ne domin kawo ci gaba a harkar rubutu ma gaba ɗaya da adabi baki ɗayan shi a Najeriya gaba ɗaya da ma duka ƙasashen duniya. Kuma alhamdulillahi wannan manufar an cin mata kuma ana kan cin mata. Maganar rabewar kan marubuta a jihar Kaduna, babu ruwan ƙungiyar Alƙalam a ciki. Wannan ƙoƙarin wasu ne tsiraru wa'anda members ne ko kuma jagorori ne na ƙungiyar. Abin da suka yi kuma ba zai yiwu a zo a ce ƙungiya ba ce ta yi. Wannan abu ne wanda nasu personal ne, kuma za mu iya cewa maybe ajizanci ne irin nasu na 'yan adam. Wanda tabbas akwai abubuwa da suka faru, ba zan ce ba su faru ba, tunda kowa ya sani sun faru, duk wanda yake cikin harkar ya gani kuma da idanun shi. Amma ba ƙungiyar Alƙalam ba ce ta haddasa ko kuma ta haifar da wannan. Ƙungiyar Alƙalam ta haifar da ci gaba ne ga marubuta da dama, sannan kuma ta cimma nasarori da dama a harkar rubutu da kuma harkar ƙungiyanci ta marubuta ma baki ɗaya, kuma muna alfahari da ita.
A baya lokacin da kana kan sharafinka a duniyar rubutu, kowa ya san ka da burin da kake da shi na zama barista, wanda tun a lokacin ma ana kiranka da Justice Ali Hussein ko Justice AY Hussein. To kwatsam kuma sai gashi bayan ka je ka yi karatun zama barista har ka samu nasarar zama, sai kuma aka ka can kwanan nan sai muka ji samu labarin cewa ka canza akala daga lauya zuwa kuma aikin soja. Me ya faru?
Abin da Bahaushe yake cewa wai rai da buri ne. Bature kuma yake cewa every finish line is the beginning of a new race. Ni yayin da kai tunanin cewa yanzu zan kama hanya zan tafi Kaduna, idan ka kai Kaduna kuma za ka fara tunanin ya za daga Kaduna in tafi Abuja. Kai Abuja. So buri baya ƙarewa ga ɗan adam. Tun ina ƙaramin yaro ina sha'awar aikin soja sosai sosai, amma na fi sha'awar aikin lauyanci. Bayan kuma Allah Ubangiji ya sa na zama lauya, sai kuma still wannan ƙawar aikin soja sai ta ƙara dawowa kuma ƙara shiga raina sosai sosai. Kuma a matsayina na lauya na kai matakin da za a ce ni professional ne a aikace kenan, a harka ta aiki. Sai na ga kuma cewa akwai gudunmawa sosai tunda ana buƙatar mu a aiki irin na tsaro. A matsayina na lauya, as a professional kenan, na ga to why not mu gwada ba da gudunmuwar mu wurin kare mutuncin ƙasa.
Wannan kawai shine, ba wai wani abu ba ne, kuma Allah Ubangiji ya sa dama ta samu kuma muka yi amfani da ita kuma Allah ya amsa.
A yanzu za a iya cewa burinka ya cika kenan a rayuwarka ta duniya.
To, alhamdulillahi mun cimma wasu, kamar yadda na faɗa maka, rai da buri. Shi buri baya ƙarewa har sai ɗan adam ya rasa numfashin shi. Amma muna cikin godiyar Ubangiji sosai sosai domin ni'ima ce wacce Allah ya mana ba 'yar kaɗan ba, tun daga matakin firamare, sakandare, abu kowanne kaga kamar ba zai yiwu ba, sai Allah kuma ya kawo hanya. Mun taso mu ba kowa ba ne, amma kuma Allah ya buɗa mana har muka kawo wannan matsayin. To abin godiya ne sosai, tabbas buri ya cika.
Yaya batun iyali?
Muna tare da iyaye, muna kuma sa ran nan gaba a yi ƙari in Allah ya kawo dama.
To ai mutane da yawa suna ganin marubuta a matsayin mutane masu ruwan ido da ba sa son su yi aure a kan lokaci, sai sun tsaya zaɓe-zaɓe, musamman yanda 'yan mata suke kare kaina suna kawo kansu wajen marubutan suna nuna musu soyayya.
Ai ni ina ga abun ma yawa ya mun ne. Amma dai abin da na fi yarda da shi shine shi aure lokaci ne. In kuma Allah ya yi za a yi. A matsayina na marubuci ana ganin cewa marubuta suna da ruwan ido wurin aure kuma suna yawan jinkiri a wurin aure. Sannan na zo na zama lauya, shi ma kullum zargin da ake shine lauyoyi ba sa aure da wuri, 'yan boko ne, wane ne, wane ne, wane ne. Sai kuma gashi na zo na zama soja, shi ma kuma the same al'amari ne, sai a ce ai ba su son yin aure da wuri, ba su kaza kaza kaza. To duka wannan abubuwa, amma ni gaskiya duk ban yarda da wannan ba, wannan zantuka ne kawai na al'umma. Na fi yarda da cewa shi aure lokaci ne, kaddara ce kuma rubutacciya Allahu za a yi.
Yanzu dai ba tsayayya kenan a kasuwa kake.
A'a, ba a kasuwa nake ba. Ba a kasuwa nake ba, amma ba kuma nema nake ba.
Masha Allah, menene saƙonka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe ga al'ummar mu marubuta shine mu fahimci halin da duniya take ciki yanzu. Ci gaba na zamani yanzu ya dabaibaye kowane al'amari na duniya. Ya kamata marubuta mu miƙe tsaye, mu rungumi wa'annan ci gaban domin duniya ma ta tafi tare da mu. Mu fahimci abin da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa, mu kuma ci gaba da karatu sosai sosai domin inganta harkar adabi gaba ɗayanta.
Masu kallon mu, da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin babban baƙon namu wanda ya tattaki tun daga jihar Kaduna da kuma abokan aiki da suka taimaka wajen kawo shirin zuwa gare ku. Ni da na shirya na gabatar, Zubairu ‘Yan Balan Naji, ke cewa wassalamu alaikum, mu huta lafiya.